Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yadda wannan ya samu kuɗi, yadda wannan ya samu kuɗi, da izinin Allah kai ma haka za ka same su. Insha Allah sai ka samu kuɗi, ba kuɗi ne matsalar ka ba, ina za ka je? Tsaya ka saurari jawabi na insha Allah. Tsaya ka saurari karatunmu insha Allah na tasirifi da izinin Allah. Idan kana buƙatar aikin mu na tasirifi ko kana so ka koya da kanka ka yi da izinin Allah, ɗau namba ta. In kai magana ta wannan layin ka ga ba amsa maka ba, kai magana da ɗayar, da izinin Allah za ka samu amsa. Ɓangaren abin da ya shafi tasirifin kuɗi kake buƙata, kana buƙatar dukiya insha Allah, ko sirrin saukar da zinare, ko aikin tasirifi, ko kuma aikin da za ka samu kuɗi kai ka yi da kanka insha Allah ka samu ta kuɗi na tasirifi kamar yadda kake gani a wannan bidiyon da muka ɗaura yanzu insha Allah. Eh, kai mana subscribing, kai mana sharing, kai mana liking, ka tura al'ummar musulmi domin su ma su amfana insha Allah. Ka ɗauki number mu kai mana magana, za mu baka yi asalin yadda tasirifi yake insha Allah. Ba tasirifi na kauce hanya da za a buƙaci jini ko a buƙaci kai wani abu na kauce hanya ba, a'a. Tasirifi, asalin tasirifi na kun fayakunu. Kun san akwai tasirifi wanda ake kauce hanya, ake menene menene da sauransu. A tasirifi na gaske, tasirifi daga taskar Allah da izinin Allah, tasirifi tasarrafi na kuɗi wanda za ka samu maƙudan kuɗi da izinin Allah. Eh, alhamdulillahi, kuma ina jin daɗi yanayin da nake ganin saƙonninku da kuma kiraye-kirayenku insha Allahu. Ina sauraron damuwoyinku, sannan in Allah ya hore min abin da zan magance muku wannan matsalar insha Allah ya magance muku ita. E, ko da an yaudare ka sau ɗaya, sau biyu, sau uku baka samu nasara akan tasirifi ba, ni ka zo sai na baka tabbaci akan tasirifi sannan ka yi. Wallahi da kanka sai ka ce na tabbatar da cewa kai mai aiki ne da gaske. Eh, insha Allah da izinin Allah. Daga naku Sharif Umar Mahadi, ina muku fatan alkhairi da izinin Allah. Domin yawanci ido yana rufewa sai a ce miliyan 20 ko 10 ko 5 kake buƙata, ka turo da 20,000 ko dubu kaza. Ta ya mutum zai ce maka zai fitar maka da wannan kuɗi sannan ya tambaye ka wannan kuɗi? Eh, ta ya ne hakan za ta faru? In idon ka ya rufe kuma sai ka ɗauki kuɗi ka tura, sai a ce saura kaza, ita cewa saura kaza, saura kaza. A'a, ka zo mu nuna maka asalin tasirifi na kuɗi, yadda za ka samu kuɗi ko kai da kanka ko mai maka da izinin Allah subhanahu wataala. Ina muku fatan alkhairi, ina da kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Dan Allah kada a mance da subscribing da sharing domin ƴan uwa musulmi su amfana da wannan jawabi nawa, saboda kada a cika ko da ba za ka yi aiki a tare da ni ba ka saurara insha Allah gaba insha Allah za ka amfana da wannan maganganu nawa da izinin Allah za ka amfana da shi, domin za ka ƙara kiyaye kanka daga fuskantar irin wannan. Ka kira mutum ta bidiyo call ku yi magana, ya tura maka da muryarsa ta voice ɗin da kuke magana da shi a WhatsApp, ka saurara ka ji a bidiyo ɗaya ce, sannan ka kira shi a waya ka saurari muryar shi ka ji ita ce a bidiyo. In dai ba waɗannan ba ne ba, to kar ka yarda da wannan mutumi, ba aikinsa ba ne ba, yaudarar ka zai yi. Bisalam, ina muku fatan alkhairi.